Idan 'yan majalisa suka kasa kare mu, suka kasa gano mu haƙƙinmu, suka kasa sauraron kukanmu, suka kasa share mana hawayenmu a lokacin da muke buƙatar su, su sani cewa lokaci na zuwa wanda su ma za su buƙace mu da mu share masu hawayensu, da mu saurari kukansu. Ina tabbatar musu cewa babu abin da zai hana al'ummar jihar Katsina su ma su yi kunnen uwar shegu da buƙatar su.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na musamman, inda wannan zaure na Jakadiya Radio and Television zai tattauna da shugaban ƙungiyar CNG, wato gamayyar ƙungiyoyin mutanen arewacin Najeriya na arewa maso yamma, wato Kwamar Jamilu Charanci, kan batutuwan da suka shafi tsaro a jihar Katsina da kuma batun Mahadi Shehu. Muna muka barka da zuwa, Comrade. To Comrade Jamilu Charanci, wa'adin da ƙungiyar ku ta CNG ta baiwa gwamnatin jihar Katsina na watanni 3 na ta ɗauki mataki ko matakan shawo kan matsalolin tsaro a jihar nan ya cika tun ranar Laraba da ta gabata, 16 ga wannan wata da muke ciki. Shin kun gamsu da abin da ya wakana ya zuwa yanzu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wato ita wannan ƙungiya, tun daga lokacin da ita wannan ƙungiya ta gamayyar ƙungiyoyin mutanen arewacin Najeriya ta gudanar da zanga-zanga a jihar Katsina, muna bin al'amura ɗaya bayan ɗaya domin mu ga yadda al'ummarmu suke rayuwa a ciki. Wato babu ko shakka, bayan ita wannan zanga-zanga, akalla akwai al'amura da dama na ci gaba wanda aka samu, kamar irin kasancewar su jami'an tsaro, manya-manyan jami'an tsaro na ƙasa suka garzaya a jihar Katsina washe gari domin su tattauna wannan abubuwa. Aka turo sojoji daban-daban daga wurare suka zuzzugo cikin wannan sassa na jihar Katsina. So wannan babu ko shakka ya kawo ragewa labarin 'yan ta'addan nan su shiga ƙauyuka, su ƙona ƙauyukan nan, su tada mutanen garin nan, an samu sauƙin shi. Labarin su je cikin gonaki su kashe mutane, an samu sauƙin shi. Labarin su je su kore shanun al'umma su da shi, an samu sauƙin shi. Mutanen nan su shiga ƙauyuka su fantsama mutane, su kore su, su sama ƙauyukan nan wuta, babu ko shakka duk mutumin da ke rayuwa a jihar Katsina ya san an samu sauƙin wannan ɓannatu annan mutane. Kuma akwai garuruwa waɗanda da suna a IDP camps, amma yanzu cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala garuruwan nan sun samu dama sun koma garuruwan su kamar Wagini. Na san da Wagini suna a IDP camp, amma daga baya kusa da muka je muka kai kayan tallafi a wannan IDP camp din, an tabbatar mana da cewa mutanen Wagini sun tafi gida. Sai dai matsalar da ke da kwai, ɗauke-ɗauken mutanen nan sai canza salo. Da mutanen nan ƙauyuka suke shiga su ɗauki al'umma su tafi da su. Yau an waye gari mutanen nan suna shiga cikin garuruwa. Mutanen nan sun shiga Kurfi sun ɗauki mutane, sun shiga Dutsen Ma sun ɗauka, sun shiga Kankara sun ɗauka, sun shiga Funtuwa sun ɗauka. Saboda haka sun shiga cikin garin Katsina ma sun ɗauka. Saboda haka kaga wannan ɗauke-ɗauke, kowa ya kasance cikin tashin hankali yake. Saboda yanzu da muke nan da nan da kai, ba mu da tabbas ɗin cewa in muka yi ta daga nan za mu isa inda za mu isa. Saboda mutanen nan ko da yaushe yawo suke cikin jihar Katsina, suna cin karansu babu babbaka. Wato har kullum al'amarin tsaro, gwamnati ya kamata ta gane cewa ba alfarma bace take yi ma al'umma, kuma ba taimako ba ne take yi ma al'umma. Wajibi ne ga duk gwamnati ta tsara rayuka da dukiyoyin al'umma. Amma yanzu wannan harka ta rashin tsaro ta jihar Katsina sai ta canza salo gabaki ɗaya. Da mutanen nan ƙauyuka suke zuwa su ɗauki al'umma su tafi da su, su nemi kuɗin fansa. An waye gari mutanen nan suka fara matsowa, suna shigowa cikin garuruwa wajen misalin ƙarfe 3, ƙarfe 2, ƙarfe 4 na asuba, su wuf su zo su ɗauki mutum su tafi da shi. Saboda haka ya zama wajibi da gwamnati da ta miƙe tsaye. Al'ummar jihar Katsina suna kwana suna tashi cikin tashin hankali, suna kwana cikin jimami, suna kwana cikin tsoro, suna kwana cikin al'amura da dama wanda suke tada masu hankali na ɗauke ɗauken mutanen nan ya kai kamari. Yanzu idan ka ɗauki hanyar Funtuwa zuwa Birnin Gwari, ina tabbatar maka da cewa mutane sun yaye wannan hanya. Idan ka ɗauki hanyar Funtuwa zuwa Zaria, kusan ina tabbatar maka da cewa in ba in ce maka kusan duk rana ba, wallahi cikin sati zai wuya ka ga an tsallake rana ɗaya ba a samar da mutanen suka tara hanyar da suka ɗauki al'umma. Idan ka ɗauki hanyar da ta baro daga Marabar Kankara ta kawo har zuwa cikin garin Katsina, hanya ce wadda duk mutumin da aka ce maka marici yayi zai bi ta yana cikin tashin hankali. Idan ka ɗauki hanyar da ta taho daga Marabar Musawa ta kawo har zuwa Kafin Soli, hanya ce wadda ita ma duk aka ce maka marici yayi al'ummar ta suna cikin tashin hankali. So ya kamata gwamnati ta gane cewa wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa al'umma suka bata ƙuri'unsu, suka ba da goyon baya, suka jajirce wajen cewa sai sun kawo wannan gwamnatin ta gwamna Malam Aminu Bello Masari.
Saboda haka ya zama wajibi ga gwamna Aminu Bello Masari ya kare rayuka da dukiyar al'ummar jihar Katsina. Idan gwamna Aminu Bello Masari ya kare rayuka da dukiyar al'ummar jihar Katsina, ba taimakon su ya ba kuma ba alharma ya masu ba, wannan shine dalilin da yasa aka zaɓe shi. Ɗaya kenan. Na biyu, idan har gwamna yana ganin cewa harkar tsaron nan ta fi ƙarfin shi, ko kuma cewa shi duk abin da zai iya yi game da harkar tsaron nan da iya ƙwazon shi da iya gudunmuwa da zai iya ba da wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma ta zo ƙarshe kuma ya gaza, to muna kira ga gwamna Aminu Bello Masari don Allah don Annabi ya sauka, sai a samu wanda zai iya ya zo kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Saboda babu ko shakka cewa mulkin nan bashi da amfani ga al'ummar jihar Katsina ma damar rayukansu da dukiyoyinsu ba za a iya kare su ba. Sannan kwamiti da gwamna ya sa wanda ke sasanci tsakanin 'yan ta'adda da kuma gwamnati, wannan kwamiti a zuwa yanzu al'ummar jihar Katsina ba su ga wani ƙwazon da ya ba, kuma aikin da ya al'ummar jihar Katsina ba su ma gan shi a ƙasa ba, balle har su ce ko aikin da ya yi ko bai yi ba. Saboda har yanzu dai on daily basis mutanen suna shigowa da bindigogi suke shigowa su ɗauki al'umma su tafi da su, kuma a ce a ba da kuɗi naira miliyan kaza, kuma al'umma su kai wannan kuɗi sannan an so su. Kwanan nan mutanen ƙauyukan da ke tsakanin a wajen Federal University da ke da ta Dutsen Ma suka hito suka yi zanga-zanga, suka ce duk ranar duniya sai mutanen nan sun shiga sun je sun tarwatsa garuruwansu. Shugaban jami'an nan da kan shi ba mu kwalaman cewa a dakatar da aiki a wannan permanent site namu har sai an ga yadda abin da ya, saboda harkar rashin tsaro da al'umma suke fama da ita. Saboda haka al'amarin ya yi yawa.
To yanzu a iya cewa kenan kun gamsu da cewa matakan tsaro da ake ɗauka sun fara aiki a ƙauyuka, to amma a birane ko kuma a ce abin ya sauya salo zuwa birane yanzu?
Wato gaskiya wata guda bayan zanga-zangar nan ko ina tabbatar maka cewa duk mutumin da ke jihar Katsina zai gaya maka cewa an samu sauƙi daga birni har ƙauye wajen wannan ɗauke-ɗauke da kuma shiga cikin al'umma a sace mata, a masu fyaɗe, a sa garuruwan nan wuta, a kore shanu a tai da su. Amma ina tabbatar maka cewa idan ka ɗauki sati 3 ko kuma wata guda yanzu baya, to wani al'amarin ya sake dawowa da kuma ƙarfi ya sake dawowa a jihar Katsina. Saboda mutanen suna yawo duk inda suka ga dama. Kai ka ɗauka cewa babu jami'an tsaro ma cikin jihar nan, kuma kai sai ka rasa cewa wace irin gudunmuwa ce ko kuma wace irin jajirjewa ce. Shin anya ma shugabannin gwamnati sun damu da wannan ɗaukar mutanen ko da ake yi? Kai ka kawo shakku cikin zuciyarka, saboda sai ka ga cewa in har sun damu ya kamata a ce sun yi wani yunƙurin da ya wuce abin da suke yi yanzu.
Akwai batun Mahadi Shehu wanda ya daɗe yana caccakar gwamnatin jihar Katsina, yana ƙalubalantar ta dangane da kuɗaɗe da aka yi ta cirewa da sunan tsaro. Kuma sannan kun koka akan waɗannan abubuwa, sannan kuma kun kai majalisa takarda inda kuka buƙace ta da ta gayyato Mahadi da kuma jami'an gwamnatin jihar Katsina domin a san ina gaskiya take. Ya zuwa yanzu mai ake ciki?
Wato abin da zai baka mamaki shine su 'yan majalisar da ke da kwai ta dokoki ta jihar Katsina, kai ka ɗauka mutanen nan suna tunanin cewa ba al'umma ba ne suka zaɓe su. Mutanen nan sun yi kunnen kurma ga maganganu da kiraye-kirayen da al'ummar jihar Katsina ke yi. Mutanen nan sun ƙi su tashi domin su kare ita kanta martaba da mutuncin gwamnatin da suke wakilta ko kuma gwamnatin da suke cikinta. Mutanen nan sun ƙi su tashi domin su kare dukiya da kuma rayukan al'ummar jihar Katsina. Tun daga radda Mahadi ya fara hidda audio nashi na ɗaya wanda ya mata title 01, har yau da Mahadi ina ga audio ɗin da ya hidda sun yi 50, wa bidiyon da ke da nashi sun yi 50. Radda ya hidda audio na ɗaya muka rubuta takarda muka kai majalisar dokoki ta jihar Katsina. Saboda ita majalisa ita ke da dama, ita ke da alhaki, ita ke da constitutional power wadda za ta bincika ta gano gaskiya al'amarin nan ko akasin haka. Saboda asali ma ita gwamnatin jiha ba ta da ikon da za ta kashe kuɗi wani certain amount na kuɗi, akwai iyakar kuɗin da in za ta kashe sai ta kai majalisa. A tun lokacin da majalisa tana son jihar nan ta kiyaye mutuncin al'ummar jihar Katsina, da majalisa tana son ta kiyaye mutuncin gwamnatin jihar Katsina, da majalisa ta ɗauka cewa al'ummar jihar Katsina sun zaɓe su ne domin su zo su wakilce su ba domin su wakilci ra'ayinsu ba. Da majalisa ta ɗauka cewa suna zama ne saboda al'ummar jihar Katsina ne suka ba su damar su je su yi wannan zaman a wannan gidan. Da majalisa sun ɗauki al'ummar jihar Katsina da muhimmanci da daraja da kima. Da majalisa cewa suna jin jihar Katsina a cikin zukatansu kamar irin yadda suke jin gidajensu a cikin zukatansu, ina tabbatar maka da Malam Mahadi bai kai bidiyo na 54 ba. Zargin nan kaf da Mahadi ke yi tun daga episode nashi na 1 har zuwa na 50 da kaza, babu inda Mahadi ya ce ina zargin gwamna Aminu Bello Masari ya ɗauka mana kuɗi na wani Mahadi. Amma abin da yake magana cewa an ɓadda kuɗin gwamnatin jihar Katsina ne, wadda gwamnatin jihar Katsina nan gwamnatin jihar Katsina nan ta kunshe ka, ta kunshe ni, ta kunshe shi. Sannan 'yan majalisar nan su ma kaf ɗinsu ta kunshe su. To mu kuma mu ne al'ummar jihar Katsina wanda muka zaɓi 'yan majalisar nan, mu ne muka zaɓe su.
Saboda haka tun da mu muka zaɓi al'ummar nan, sai al'ummar jihar Katsina dukkan su, ina tabbatar maka maganar da nake yi, in zaka zagaya cikin garin Katsina da kewaye ko al'umma za su gaya maka irin ta cewa suna son 'yan majalisa su bincika. Idan maganar da Mahadi ke yi gaskiya ce, a hukunta mutanen da ke ciki. Idan kuma maganar da Mahadi ke yi ba gaskiya ba ce, to a hukunta Mahadi. Amma 'yan majalisa suka yi kunnen uwar shegu, suka yi shirunsu. Kai ka ɗauka cewa 'yan majalisar nan ba al'umma suke wakilta ba, a'a, suna wakiltar wasu mutane ne. A lokacin da muka kai wannan takarda tamu ta farko, muka ce muna kira ga majalisa, based on the constitutional power da gare su, su zo su bincika wannan al'amari. Idan ya kasance abin da Malam Mahadi ke faɗi gaskiya ne, to ya zama wajibi ga majalisa su hukunta duk mutumin da ya kasance cikin wannan badakala. Idan kuma har ya kasance abin da Malam Mahadi ke faɗi ba gaskiya ba ne, ya zama wajibi ga majalisa hawa yau su hukunta shi Malam Mahadi domin ya kasance izina ga mutanen da ke tasowa. Amma kai ka ɗauka cewa bakin teburin mai shayi aka yi wannan magana. Majalisa suka rubuta takarda, suka maido, suka ce wani suna gayyatar mu. Muka je muka ba majalisa bahasi. Bayan mun ba majalisa bahasi, ina ga mun sake yin hira da kunan, muka ga muku inda muka tsaya ga majalisa. Amma har yau da nake maka wannan magana, ni dai ban ƙara jin wata kafar yaɗa labarai ba ko kuma majalisa ta yi wani yunkuri domin ta kawo ƙarshen wannan al'amari da ke faruwa a jihar Katsina. Asali ma wannan abu sai ba Malam Mahadi dama shirin da aka yi, sai ya kasance kullum yana hiddo takaddu. Kuma takaddun da Malam Mahadi ke hitowa ya wuce a matsayinka na mutum wanda ya je ya karatu ya kalli wannan takaddu ya ce wannan takaddu wai Malam Mahadi kawai yana zuwa yana magana ne, shaci faɗi yake faɗi. Idan shaci faɗi yake faɗi, gwamnati ta sa a kama shi. So da bai yiwuwa a ce abin wani mutum ya zo ya dinga ronin ko kuma na zidda mutunci da kima al'ummar jihar Katsina. Ya hiddo takarda wadda ke lata haidar ɗin zaka ga cewa zaka ga sunan ko ministry ne ko ita gwamnatin jihar Katsina. Ya haɗu nan ba akawuntoci, account account nambobi wanda da ka buga zaka ga cewa sunayen nan sun hita wani suna. Amma kai majalisa ta ƙi kula kwata-kwata. Kai ka ɗauka cewa majalisar nan wasu mutane ne suka ɗauko su kawai suka zo suka ce ku zanna nan domin ku kare mutuncin mu, ba su kare mutuncin al'ummar jihar Katsina ba. Ya kamata 'yan majalisa su sani da cewa idan yanzu lokacin da al'ummar jihar Katsina suke kuka, suke cikin tashin hankali, suke cikin fargaba, suke buƙatar 'yan majalisa a wannan yanayi, to ya kamata cewa 'yan majalisa su sani cewa idan suka yi shiru suka yi kunnen shegu, duk irin yadda suke ganin wani ya taimake su kamin su ci zaɓe, to su sani cewa ba su zo inda suke ba yanzu sai da al'ummar ƙaramar hukumar su suka je suka jefa musu ƙuri'a. Kuma wannan ƙuri'a ta al'ummar ƙaramar hukumar su su tabbata su gane cewa ita ta kawo su wannan majalisai, ba wancan mutumin ba da suke tunanin cewa ko suke tunanin cewa kar su yi wani abin da zai sa a wani. Ya zama wajibi gare su su hito su kare mu a lokacin da muke buƙatar su hito su kare mu. Idan 'yan majalisa suka kasa kare mu, suka kasa gano mu haƙƙin mu, suka kasa sauraron kukanmu, suka kasa share mana hawayenmu a lokacin da muke buƙatar su, su sani cewa lokaci na zuwa wanda su ma za su buƙace mu da mu share masu hawayensu, da mu saurari kukansu. Ina tabbatar musu cewa babu abin da zai hana al'ummar jihar Katsina su ma su yi kunnen uwar shegu da buƙatar su. Duk irin yadda kake ganin wani ya baka gudunmawa kamin ka ci zaɓe, wallahi bai kai al'ummar ƙaramar hukumar ka ba. Saboda al'ummar ƙaramar hukumar ka su ne suka je suka jajirce, babu zahi, babu rana, babu layi, babu komi, suka kada ƙuri'a suka ce mun amince cewa wane ya je wakilce mu. Amma sai kasance cikin zargin nan da Malam Mahadi ke yi fa, akwai inda yake zargin cewa 'yan majalisar nan su ma sun anshi kuɗi, 'yan majalisar nan zaɓar su akai. Saboda haka ya zama wajibi ga duk ɗan majalisar da aka zarge shi da cewa ma ya je ya yi badakala ta wani kuɗi, ya zama wajibi ya hito ma al'ummar ƙaramar hukumar shi bayani. Kuma abin da zai baka mamaki ma, wasu ma mutanen da aka zarge su ko aiki ne wanda ya shahi ƙananan hukumomin su, amma mutanen suka biris da shi suka wuce. Akwai mitin mitin da muka ta yi tun daga sanda da wannan wa'adi suka ƙare. Abin da zan iya gaya maka ɗaya daga nan abin da muka yi resolving, saboda ya riga ya hito hili, shine in Allah ya yarda za mu maka ita wannan majalisa kotu. Saboda akwai kundin tsarin mulki ya ba da dama ta abin da ake cewa right of mandamus. Wannan right of mandamus din shine zai tilasta ma ita majalisa cewa tunda ita majalisa ba ta sauraron koken al'umma, to sai kotu ta tilasta ma majalisa cewa majalisa, ku 'yan majalisar jihar Katsina, ku je ku yi aikin da al'umma suka zaɓe ku kanshi, tunda har sai an tilasta masu za su yi shi. Wannan ba ƙaramin, wallahi tallahi, ba ƙaramin abin takaici ba ne a ce 'yan majalisa sun kasa tsara haƙƙin al'umma su. 'Yan majalisa, wannan kuɗin ba kuɗin Mahadi ba ne ke tana an ɗauka, ba kuɗin shugaba gwamna Aminu Bello Masari ba ne ake tana an ɗauka, kuɗi ne na al'ummar jihar Katsina. Idan har 'yan majalisa ba su da iya hitowa su tabbatar da cewa sun kare kadin waɗannan kuɗi, sun tabbatar da cewa an binciko kuɗin nan an kashe su ko ba a kashe su ba, ba naira 10 ake magana ba, naira 20 ake magana ba, kai ko da naira guda ce ake magana, naira ɗaya ce ake magana ta al'ummar jihar Katsina. Mu kuma al'ummar jihar Katsina ne, mun hito mun ce majalisa a bincika a gane ina aka kai kuɗin mu. Tun homa hadi yana magana nan babu takarda, Sai da Malam Mahadi ya kai da takarda cewa duk ta filolin ke sai da ya kai nambaran ɗinsa yake. File 1, file 2, file 3 haka yake tafiya. Tun Mahadi na maganan nan babu account number da sauransu, sai da Mahadi ya koma yana bada account number. Tun Mahadi na maganan nan sai da ya kasance Mahadi na presenting report wanda aka tura. Magana harkar tsaron nan gabaki ɗayanta sai da Mahadi ya ɗauko ta ya ɗauke cewa duka kuɗin nan ma da aka ce gabaki ɗaya lalata su aka yi. Mahadi zargin da Mahadi ke yi ma gwamnatin jihar Katsina sai dai ka ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda idan har wannan ta'annasa ta tabbata cewa wannan gwamnatin ce da al'umma suka jajirce suka kawo ta, wannan gwamnatin ce da al'umma suke mata kyakkyawan zato, wannan gwamnatin ce da al'umma suka riƙa shiga masallatai su ne mata addu'a domin ta zo, wannan gwamnatin ce wadda al'umma take ganin cewa za su tsiratar da su daga halin da ake ciki, to lalle ko babu ko shakka cewa wannan gwamnati bata yi ma al'ummar jihar Katsina adalci ba. Kuma ina tabbatar maka cewa a cikin tarihin gwamnatoci da aka taɓa yi a jihar Katsina ba a taɓa gwamnati ba wadda ta yi neglecting al'umma ta irin wannan gwamnatin. Ba a taɓa gwamnati ba wadda al'umma suke shan wahala a jihar Katsina irin wannan gwamnatin. Ba a taɓa gwamnati ba wadda ta bari cewa rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma ba su ɗauke su bakin komi ba irin wannan gwamnatin. Kai ina tabbatar maka da cewa mutanen jihar Katsina ba su taɓa daɓan gwamnatin da suke dama na sani wajen zaɓen ta irin wannan gwamnatin. Babu wani abin da sauƙi, babu wani sauƙi da al'umma ke samu da wannan gwamnatin. Wahala ce cikinta ake, yunwa ce cikinta ake, fatara ce cikinta ake, rashin tsaro ne cikin shi ake, tashin hankali cikin shi ake, komi gashi nan. Sannan muna kira ga 'yan siyasa ga baki ɗaya, walau PDP kake, walau APC kake, walau APGA kake, kowace irin jam'iyya kake, yanzu ne al'ummar jihar Katsina ke buƙatar ka. Ka hito mu ga wace irin gudunmuwa ka ba da domin kawo tsaro a jihar Katsina. Wace irin gudunmuwa ka ba da domin a tabbatar da cewa an binciki gwamnatin nan game da zarge-zargen da Mahadi ke yi. Idan kai juya baya a lokacin da al'umma suke buƙatar ka, ka sani cewa kai ma za ka zo lokacin da kake buƙatar al'umma, kuma al'umma ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen juya maka baya ga buƙatar ka ko da wace jam'iyya ka hito. Yanzu ne muke buƙatar ku, ku hito mu ga ƙwazon da kuka ba da, saboda duk wanda ya hito kowa na da iya hurumin shi da constitution ya bashi cewa kai wani kana iya yin kaza, kai wani kana iya yin kaza. To wannan damar da constitution da kundin tsarin mulki ya baka, ka hito ka zo mu ga ka gwada mu ita, ga ka ka zo kai ma kana tare da mu a lokacin da muke kuka. Wannan shine kiran da muke shi ga 'yan siyasa.
Wani kira kake da shi ga gwamnatin jihar Katsina da kuma al'ummar wannan jiha a dangane da wannan ibtila'i da suka samu kansu a ciki?
To, na ɗaya kamar yadda na faɗi, ita gwamnati idan tana ganin cewa wannan al'amari ya yi ƙarhinta, to me kira gwamnati da Allah ga shi shugaba gwamna Aminu Bello Masari, don Allah ya taimaka ya hito ya ci ma al'ummar jihar Katsina wannan abu ya yi ƙarfi na, saboda haka ni na sabka. Wanda ke ganin zai iya sai ya zo sai a zaɓe shi. Na biyu, idan wannan ya gagari shi gwamna Aminu Bello Masari ya yi, to muna kira ga har ilau ga 'yan majalisa. Abin da yasa nake yawan kira ga 'yan majalisa, saboda duk damar nan constitution din tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya 'yan majalisa ya ba ita. Muna kira ga su 'yan majalisa su koma su je su bincika wannan al'amari, duk wanda suka samu da laifi su hukunta shi. Harkar tsaron nan kuma idan 'yan majalisa sun gane cewa gwamnati ba ta iyawa, to sun san abin da ya kamata su yi, su zo su yi abin da ya kamata su yi tun kamin al'ummar jihar Katsina su hito su buƙaci haka da gaske da gaske. Sannan na uku, ina kira ga su ma al'umma, babu wata ƙasa, babu wani yanayi, babu wata gagari, babu wata al'umma da suka zauna suka ce sun yi zaune har sai sauƙi ya zo ya iske su. Ka zanna bakin teburin mai shayi, ka zauna majalisa, ka zauna kawash, ka zauna wasu wurare, ko ka zauna gidanka ka ce mutanen nan abin da suke ba kyautawa ba ne, ko kuma kai Mahadi yayi expose mutanen nan, baka taimaki kanka baka taimaki al'ummar jihar Katsina ba. Ka koma ka je ka duba cikin kundin tsarin mulki wace irin dama ce kundin tsarin mulki ya baka cewa kai ma ka taimaka. Ya zama wajibi mu fito kanmu da kwalkwatan mu domin mu taimaka. Wannan shine yasa muka kira ga ƙungiyar dattawan jihar Katsina da ta kira taro na gaugawa domin a zo a zauna a ga yadda za a tseratar da wannan jiha daga halin haƙula da ta shiga. Al'umma kuma kowa akwai dama da kundin tsarin mulki ya bashi, daidai iyakakka, daidai damarka da kundin tsarin mulki ya baka, ya zama wajibi ka hito kai ma ka ba da gudunmuwarka domin tabbatar da cewa an tseratar da wannan jiha da cikin wannan hali da take ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar Jamilu Charanci, mun gode da wannan dama da ka ba muka tattauna da kai a wannan zaure na Jakadiya Radio and Television.
To ni ma na gode ƙwarai.
Sai wani lokaci in Allah sake sada.
To ni ma na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri kuma Allah ya samu dace.
To masu kallon mu dai kun ji yadda tattaunawa mu ta kaya tare da Comrade Jamilu Charanci, wato shugaban gamayyar ƙungiyoyin mutanen arewacin Najeriya na Arewa maso yamma. Kuma a madadin mutanen wannan gida na Jakadiya Radio and Television, ni Murtala Sani Malumfashi nake cewa bisalam.